Wannan bidiyon mun zo ne a yi mana roƙo ko ku isar da roƙonmu zuwa ga Malam Yahaya Masussuka. Roƙon arziki ne da Allah, dan Allah. Kafin mu yi roƙon nan, da Allah ina so zan yi magana guda uku ko biyu. Number one, mu da muke harkar da'awa babu ruwanmu da wata aƙida. Abinda muke buƙata mutum ya tsallako zuwa ga addinin Musulunci. Ko shi Malam Yahaya Masussuka, abin da ya haɗa mu da shi na farko abu biyu ne zuwa uku: yaƙar tafiyar mu muka ga yana yi. Kada in dawo da wancan ɗanyen labarin, abubuwa sun faru wanda mun tabbatar da shi ya tabbatar da yayi dan ya yaƙi tafiyar mu. Shi yasa muka yi magana akan shi, ba dan yana aƙida shi ta Qur'an News ba. Akwai yan Qur'an News da dama wanda muna hulɗa da su kuma suna nuna support ɗin mu a cikin wannan tafiyar da tamu. Wannan tafiyar tamu, Izala na supporting, Dariƙa na supporting, Shi'a na supporting, yan Qur'an News akwai masu supporting. So ba ma shi yasa ba mu da aƙida cewar dole sai in ka shigo sai mun yaɗa mu ka shigo Musulunci shine matsalar. To ba wannan ne kaɗai magana ba. Sai ta biyu, magana ta biyu shine malam yayi magana akan cewar an fara da Kiristoci. Kiristoci sun fara magana cewar an kai ƙaranmu da su da ɓangaren Masussuka, sun kai ƙaranmu akan cewar Izala ta kai ƙarar shi Malam Yahaya Masussuka, wanda ni ba ma da labari sai da na ji wannan bidiyon ana yi. Tun lokacin mutane sun tsammani zan magana, ni ban magana ba. Abin da ya sa ban magana ba kuma abu ɗaya ne, saboda bana son duk wani abu da zai distracting ɗina in koma hayaniya maimakon abin da ya kamata in focusing a kai. Ina son avoiding ɗin shi. Musamman rikicin cikin gida, a ce na dawo cikin gida ina rigima, I don't want it, ina so in avoiding. Da aka yi magana aka ce da 'yan Qur'an News ne da 'yan wannan, to su kuma wancan na ce kawai da muka yi magana na ga dai shi Malam Adam Ashaka, ka san bai da haƙuri, soja ne shi, ya babba su ansa. Amma ni ban masu magana ba. Ana so mu daina amfani da Bible, mu daina karanta Bible, waye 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 wannan. Duk wannan ni ba ma saurare su ba, saboda babu wani wanda ya isa hana ni karanta Bible. Babu wata doka da ta isa ta hana ni in karanta Bible. Kaɗan daga cikin abin da zan kwatanta muku shine Kiristoci da suke amfani da Old Testament ba nasu ba ne, na Yahudawa ne. Yahudawa ba su yarda da Annabi Isa ba, su fi ma zagin shi suke. Zagin shi suke da shi da mahaifiyarsa, wa iyazu billahi. Amma an taɓa ɗan wani rikici. An taɓa wani rikici a ina jin 1680 something ne aka yi rigima, wanda Jews suka ce su ba su yadda ba ma da Kiristoci ke amfani da tsohon alkawari a cikin littafinsu, grade ɗinsu. Sun taɓa kai su ƙara, alƙali ya ce, "To me shaida ku? Mu littafin mu daga Allah ne, su ma daga Allah ne." Ce, "To wannan Allah ne zai muku judgment, ni ban da judgment da zan muku. Ku kun yadda, su wannan sun yadda cewa Allah ya ce su yi amfani da wannan, su duba wannan. Wa'annan kun yadda cewar Allah ne saukan muku, to kun ga wannan judgment din na Allah ne, ba nawa ba ne." Judge ma ya kasa gane, ya ce ba yanda zan yi da in hana Kiristoci su yi amfani da Old Testament, tunda ku kun ce daga Allah ne. Da wata shaida ce ta duniya za a kawo, ga wanda ya rubuta, author ɗin yayi authorizing cewar iya mutane kaza ne za su yi mai amfani da littafin sa da mutane kaza, to sai mu duba sai a zauna a yi judging akai. Amma duk magana kuke wanda Allah ne ba da wannan sako. Su Kiristoci sun yarda cewa a Yesu ya ce bai zo don ya rusa a Attaura da Injila da Zabura ba, ya zo ne don ya jaddada su. To kun ga sako ne wanda ya anso daga gurin Allah, kuma sako ne wanda aka kawo muku daga gurin Allah. To wannan Allah ne zai judge ɗinku, ni ba zan shiga ba. Da haka mu Alƙur'anin mu ya ba mu labarin Attaura da Injila da Zaburan nan da duk wani abu da ya faru da corruption ɗin da aka yi a ciki da komai ya ba mu labari. Da haka babu wanda isa hana mu duba shi. Wai ba za mu duba littafin Bible ba kuma mu faɗi corruption ɗin da ke ciki, mu faɗi abin da muka gani a ciki, mu faɗi abin da gaskiya da muka gani a ciki. Musamman maganganun da muke cewa Yesu ba Allah ba ne, mu mun ce a cikin littafin muke faɗa, a ciki muke karewa, ba wajen littafi ba. Duk abubuwan da muke faɗa muna da shaida a cikin littafin nan, ba daga waje ba ne. To ba wannan ne ba muhallin shahid na magana ba. A muhallin shahid na magana shine yanzu mu abin da muke so, jama'a ku zama shaida, mutanen duniya ku zama shaida. Malam Yahaya Masussuka mun ɗauke shi matsayin alƙali, shi ne zai mana alƙalanci. Wasu za su yi mamaki mun ɗauki alƙali. Wallahi shi muka ɗauka a matsayin alƙali. Wa'annan Kiristoci suna jin magana shi. A cikin fastocin nan akwai wanda ya kira mu ɗazu, ba ma zan ɓoye, Fasto Umar Yusuf ne, kan cewa da Allah a tsagaita wutar nan a yi waye da sauransu, domin shi gaskiya ɗan fo'insu daga cikin su understanding na magana. To mun ji wannan magana, tunda yana magana da Masussuka, yana magana da mu, Masussuka kuma yana magana da su. Mu ne baya waya da mu, domin Layin akwai ɗan matsala tsakani, an samu touching. To yanzu za a iya saita layin a matsayinka na shugaban zaman lafiya da kake ikirari. To wannan dama ce ta samu da za ka nuna wa duniya ka isa. Dama su Kiristocin nan kana meeting da su. Normal, ka je Jos gurin su, mun gani kuna meeting tsakanin ku, mu ne ba mu taɓa meeting da kai ba, mu taɓa tattauna da kai. To wannan dama ce ta samu. Wannan studio naka nan ne zai zama kotu naka na Dutsen Ma. Ka kirawo Kiristocin nan su zo studiyon ka. Mu ma ka kira mu mu zo studiyon ka, ka sa rana ka sanar wa duniya. Dan kai maganin kowa, in dai dan Allah kake yi. In dai ba wata nufaka baka da wani abu wanda yanzu zan ma kyakkyawan zato baka da wannan nufaka, zaka kira kiristoci. Domin in baka kira mu ka kira su ba, to akwai wani abu a ranka, ba dan Allah kake yi ba. Amma yanzu ina ma tara maka kyakkyawan zato, Malam Yahaya Masussuka, na tara maka kyakkyawan zato, kana yi ne dan Allah, dan a gyara. Ka kirawo Kiristoci, ka kirawo musulmi, mu ka kirawo, muka kirawo su. Ba hayaniya, ka tambayi Pastor Umar, muna wasa da dariya mu raha da shi. Ba faɗa ba komai. Ka kirawo su mu zo studiyon ka a zauna, ka sa mana rana da mu da su. Duk abin da ake faɗan nan, tunda kai duk abin da kake faɗa ka ce muna zagin su, baka taɓa nuna bidiyon ba. Ka ce muna cin mutuncin addinin su, baka taɓa nuna bidiyon ba. Baka taɓa nuna maganganun, kuma ka faɗi ma kalaman da muka faɗa. Cewar kun ci mutuncin addinin su, kun ce Yesu ba Allah ba ne, ka kasa faɗa da bakinka. Ka yi haƙuri, ban son amfani da kakkausar murya a cikin maganar mu ta yanzu da kai, domin roƙonka muke yi yanzu, fagen roƙo ne a wannan bidiyon. Duk a kalaman da suke faɗa, wanda muke faɗa mu, wanda ka ce mun yi, baka taɓa ba da guda ɗaya ba reference a matsayinka na wanda kake shugaba. To zan ma uzuri, ƙila ba ka san ba da reference ɗin ne, ko kuma akwai wani abu. To yanzu don ka nuna wa duniya cewa yau ya kamata ka nuna wa duniya kyakkyawan zaton da ni yanzu nake maka, Malam Yahaya Masussuka, kyakkyawan zaton da nake maka, kada a samu matsala akai. Kyakkyawan zaton da nake maka shine kana yi ne dan Allah ko? To in dai kana yi dan Allah, Yahaya Masussuka, ka tawo, ka kirawo Kiristoci, ka kirawo mu musulmai, mu zo mu haɗu a gurinka, su kawo abubuwan da suke tuhumar mu muna faɗa akan Bible na cin mutunci da cin fuska. Su jero guda 20, mu zo mu kare. Duniya ta kalla, a sa bidiyo, duniya na kallo, kai ne alƙali, Malam Yahaya Masussuka. Duniya na kallo, su kawo ɗaya bayan ɗaya, aƙalla su zo da guda 20 na abin da suke tuhumar mu muna faɗa akan Bible. Idan muka kasa kare ƙwara ɗaya a ciki rak, to muna so duniya ta ɗauke mu abin da muke faɗa ƙarya ne, ba gaskiya a ciki. Mu kuma za mu zo da abubuwan da suke faɗa akan Alƙur'ani mai girma. Misali, irin yadda suke zuwa a tara mutane a haukan podium, mutum ya sau ya ɗaga hannu ya riƙa cewa "Ƙul huwallahu ahad, Yesu Allah ne." Duniya ta ga wannan bidiyon, ba ƙarya muke ba. Allahu samad da Yesu ake, Suratul Ikhlas, surar da ke tabbatar da ɗayantakar Allah, sun ce da Yesu ake. Kowa ya ga wannan. Misali da kawo da irin wannan, akwai inda suke ɗaga hannu su ce "Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi", wancan littafi babu shakku a cikin shi, suka ce da Bible ake. Za mu zo da shaida daga cikin Alƙur'ani, maganar da Alƙur'ani ta yi, domin mu kare wa'innan maganganu cewar ba da Bible ake ba, idan ba mu da hujja ko su ke da hujja, don mu fahimci juna ba tare da faɗa ba, da raha da komai ana maganganu, ba hayaniya. Kai ne alƙali, kuma za mu baka girman ka sosai. Duniya ta kalla, a yi bidiyo da mu da su a studiyanka. Wannan shi zai nuna kana yi ne don Allah, kuma ba ka yi don cin fuska a wani addini, musamman yanzu a matsayinka na musulmi, kana ɓangaren musulmai ne, ko musulmai mu muka roƙe ka don a samu maslaha, sai a gane suwaye suke mu wasu ƙarya da ƙazafi. Yanzu ai ana accusing ɗinmu ne muna yi ma Bible ƙarya. Shi ne hurumin magana. To don a tabbatar da shin mu ne muke ma Bible ƙarya ko su suke ma Alƙur'ani ƙarya. Shin abin da muke faɗa ƙarya ne ko kuwa wanda suke faɗa ne ƙarya? Yanzu kai mun baka judge, mun tara ma ƙasa, mun baka girma a matsayin shugaba yanzu wanda zai shari'ar wannan, tunda kowane ɓangare yanzu kai ne shugaba, kai ne za ka shugaban zaman lafiya. To wannan babu hayaniya, babu komai. Kuma wannan dan a cire wa mabiya addinin Musulunci da mabiya addinin Kiristiyaniti shakku a rai Shin suwaye ke da gaskiya a cikin wannan hayaniya duk da ake ta yi? Dan yanzu da baki kai ka goyi bayan su ne masu gaskiya, ba za mu ma uzurin kuskure, ƙila baka fahimta ba ne. Amma idan har baka yi haka ba, Malam Yahaya Masussuka, idan ka ce ba za ka haɗa mu ba a zauna a tattauna a fahimci gaskiya ba, to zargin da ake yi zai tabbata cewar kana yaƙar addinin Musulunci ne. Mu musulmi ne, ni na fito da yawun 'yan da'awa gaba ɗaya. Duk wani ɗan da'awa da ka sani da yawun shi nake wannan magana. Ba wai ni ba wancan ne da kaɗai ba, duk 'yan da'awar da kake ji, tun daga kan waɗanda kake gani da waɗanda baka gani, ga sunan da yawa, su Mubarak Rigar Musulunci, su Hayatuddini ne, su Suleiman ne Kaduna, su Abdulrahman Jido, su Larabawa, su duk waɗanda ka san, Alkasim ne, su waye, duk ga sunan dai suna da yawa. Banda oganmu da sa yawun oganmu, amma shi ba ku isa ku kira shi zo ba, zai zo ba. Muna da rai, muna da rai, wallahi ba zai zo ba. Akwai oganninmu a cikin harkokin nan na da'awa, irin su Malam Usaini Mabera da sauransu. Duk wani shugaba, wa'annan manyan su ban mu, a'a, ba da su ba ne ba yanzu, wannan mu ne. Akwai shugabanninmu, in na ce zan lissafo su ma mu ɗauki lokaci, sun fi mutum 50, shugabanni ne a gurinmu. Ba mu da buƙatar su, ko Suleiman Yahaya da ke Bauchi, irin wa'annan manyan duk ba mu buƙatar su, wa'annan manya ne. Ku ɗauko mu ƙanana ƙananan, har su profesa duk su zauna. Akwai su da yawa dai, duk wa'annan manyan su zauna, mu ƙanana ƙananan ku zaɓi wanda kuke so. Idan ma kun cire ni, ba ku son zama da ni, babu damuwa. Idan da ni a ciki, babu damuwa. Ko kuma ku ba mu dama mu zaɓo mutanen da za mu zo da su. In za su zo da mutum biyar, mu zo da mutum biyar. In za su zo da mutum 10, mu zo da mutum 10. Yadda ka zaɓa haka muke so. Ba hayaniya, ba cin fuska, ba komai. Za mu zo, za mu kare abin da muka faɗa a Bible. A cikin guda 20 da za a tuhume mu, in mun kasa kare ƙwara ɗaya, muna so duniya ku sani cewa mu ne maƙaryata. A cikin tuhuma 10 da za mu musu wadda suka yi ma Alƙur'ani ƙarya, idan sun kare ƙwara ɗaya sun faɗi tara, su ne da gaskiya. Ina so ku fahimta, idan suka faɗi tara suka kare ɗaya, mun ba su gaskiya. A cikin tambaya 20 da za su yi mana, idan muka ci guda 19 muka faɗi ɗaya, mu ne ba mu da gaskiya. Malam Yahaya Masussuka, dan Allah ka nuna wa duniya cewa kai kana yi ne dan Allah, ba kana yi da wata manufa ba. Amma da zaran ka ƙi yadda ka haɗa wannan zaman, to wallahi tallahi ta tabbata ba dan Allah kake yi ba. Ban san amfani da kakkausan murya yanzu. Kafin mu zo, idan ta gagara ne mu bayanin kuma abin da muke tunanin za mu bayani a gaba. Amma yanzu mun tara maka ƙasa, mun baka girman ka a matsayinka na malami. Yanzu ka yi wannan, ka haɗa wannan zama a wurinka, kuma ka zama alƙali. Ba mu buƙatar alƙalanta kowa a Najeriya, kai ne alƙali. Amma za mu sa bidiyo, duniya tana kallo. Malam Yahaya, yanzu mun baka wannan girman ne da Allah da Annabi, kafin mu zo mu fara zargin da muke yi, mu ɗora a kai cewar ba dan Allah kake ba. Amma yanzu mun ɗauka, ni yanzu personally na ɗauka ina ma kyakkyawan zato dan Allah kake yi, dan ai gyara, dan a samu zaman lafiya. To ba hayaniya, kowa yanzu ku kuna cewa kaza, suna zagi ku, kuma kun ce suna zagi ku, a to shikenan, yanzu ku zo. Kai me ku kike faɗi a littafin ka? Kaza suke faɗa. Ku kunna, eh, su ƙwace kaza, kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza. To a fara ɗaiɗai da ɗaiɗai. Kaza da kuka faɗa, me ya hujjar ku a cikin littafin Bible? Littafin hujjar mu a cikin littafin Bible ita ce aya kaza da aya kaza, ga abin da ta ce. A'a, ba mu yadda ba, ai aya ba haka ta ce ba. A buɗe a duba fassara a ga ƙarya muka ko ƙarya muka faɗi Bible ko ƙarya. Mu kuma me, ku kuma yaka tambaye mu, ko kuma musulmi, me kuke tuhumar wa'annan mutane? Sun ce kaza akan Alƙur'ani, sun ce kaza akan Alƙur'ani, sun ce kaza akan Alƙur'ani. A buɗe Alƙur'ani a karanta, a duba a ga abin da suka faɗa ɗin daidai yake da abin da Alƙur'ani ya faɗa. To nan ne duniya za ta gane su waye masu gaskiya. Yanzu in muka ce mu ne masu gaskiya, duk wannan zai zama wannan muna ta a ƙarya suke mana. A haɗa, a haɗu, a haɗu guri ɗaya, a tace, ba faɗa, ba hayaniya, ba cin fuska, ba zagi. Malam Yahaya, yanzu mun kawo wannan roƙo a wurinka, dan Allah dan Annabi ka taimaka a yi wannan zama peacefully ba tare da an ci fuskar wani ba, saboda duniya ta gane mu ne muke masu sharri a ƙarya da ƙazafi da ake faɗa muna faɗa a cikin Bible haka ne? In koko su ne suke yi ma Alƙur'ani ƙarya, mu kuma muna cewa ba haka ba. Da Allah da Annabi, jama'a a yaɗa, a tura Malam Yahaya. Malam Yahaya, na san zaka ga wannan abu.
Bisa girmamawa, Malam Yahaya Masussuka, da Allah muna roƙonka da Allah ka haɗa wannan zama da Allah dan a tantance, kuma ba tare da faɗa ba, ba tare da cin mutunci ba, ba tare da cin fuska ba, mu haɗa a gurinka kuma mu mun baka alƙalanci. Dan Allah, dan Annabi, roƙon da nake maka, Malam Yahaya Masussuka, dan Allah ka taimake mu, ka taimake mu, ka haɗa wannan zama dan Allah. In baka haɗa ba, kar mu yi wasu maganganu a ga kamar cewa mun yi rashin kunya ko mun yi ba daidai ba, domin duk maganganun da za mu yi daga baya za su zama muna da hujja da za mu yi magana a kai. Wa za a kira da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.